Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzon kurege ba. Kamar yadda muka saba kawo muku rahotanni daga faɗin duniya. Za mu rankaya wato nahiyar Afirka domin ci gaba da kawo maka rahotanni da ke fitowa a wannan wato yankin. Za mu rankaya wato ƙasar Mali, a inda za ku ji mana cewa 'yan bindiga sun kashe gwamman sojoji a Mali. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko na tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. 'Yan bindiga sun kashe gwamman sojojin Mali. Fiye da mayaƙa 100 da ke iƙirarin jihadi sun kai hari a wani wuri da sojoji suke zama a ƙauyen Kwala, a cewar wani wakilin wato garin Mordiya, mai nisan kilomita 300 daga Bamako, babban birnin ƙasar. Rundunar sojin ƙasar ta fitar da wata sanarwa da ke tabbatar da kai harin, ko da yake bata faɗi adadin sojojin da aka kashe ba da kuma wato kuma da makamansu, sannan ta yi iƙirarin ganowa da kashewa na 'yan ta'adda da dama. 'Yan bindiga da ake zargin mayaƙan ƙungiyoyi da ke iƙirarin jihadi ne sun kashe gwamman sojojin Mali ranar Laraba a wani gagarumin hari da suka kai a sansanoninsu wato a yammacin ƙasar. Wato a wani garuruwan da suka kai hari a kusa da sansanoninsu a yammacin ƙasar. Fiye da mayaƙa 100 da ke iƙirarin jihadi sun kai hari a wani wuri da sojoji suke zama a ƙauyen Kwala, a cewar wani wakilin garin Mordiya, mai nisan kilomita 300 daga Bamako, babban birnin ƙasar. Sojoji da dama sun mutu bayan mayaƙan da ke iƙirarin jihadi sun yi musu dirar mikiya, inda kuma suka fice daga yankin ba tare da fuskantar wata matsala ba, in ji wakilin wanda bai so wato a bayyana sunansa ba. Wani jami'in gwamnatin ya tabbatar wa kamfanin dillancin labarai na AFP wannan labari, inda ya ƙara da cewa mayaƙan sun soma tashin bama-bamai a sansanin sojin kafin su kashe sojojin. Kazalika wani ɗan siyasa ya ce wato an yi ta jin ƙarar musayar harbe-harbe kuma sojojin gwamnati sun koma cikin sansanin bayan sun gama artabu da 'yan bindigar. Rundunar sojin ƙasar ta fitar da wata sanarwa da ke tabbatar da kai harin, ko da yake ba ta faɗi adadin sojojin da aka kashe ba da kuma makamansu, sannan ta yi iƙirarin ganowa da kashe 'yan ta'adda da dama. AFP ba ta tabbatar da wannan iƙirari ba daga majiyoyi da dama da ta tattauna da su a yankin. Gwamnatin sojin Mali ta kori sojojin Faransa daga ƙasar a shekarar 2022 sakamakon taɓarɓarewar rashin tsaro bayan juyin mulki da aka yi a shekarar 2020 da kuma 2021. Tuni Mali ta ƙulla ƙawance da Rasha a yunƙurin shawo kan rashin tsaron da ke wato addabar yankin. Ƙarshen rahoton namu kenan. Amma mai kallon sauraron mu, zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangula mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zakulo muku sai har labarai ba na ƙanzan kurege ba. Haka kuma muna ƙara roƙa alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwan ka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.